Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kafa kwamitin sasantawa da kamfanin sadarwa na Twitter. Gwamnatin jihar Neja ta kafa kangamin jami'an tsaro da za su ceto ɗaliban Islamiyyar da aka sace, yayin da al'ummar wasu yankuna a garin ke tserewa bisa tsoron harin 'yan bindiga. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da naɗin sabon hafsin sojin ƙasar Najeriya. Zababben shugaban ƙasar Iran ya bayyana ƙudurinsa na daidaita alaƙa tsakanin Iran da ƙasar Saudiya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata, 11 ga watan Zulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci ministan ayyuka da babban jojin tarayya da su zauna da ɓangaren kafar sadarwa na Twitter. Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin ne yayin da aka ɗauki makonni da rufe shafin a Najeriya. A cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai a Najeriya, Lai Muhammad, ya fitar a yau Talata, ya ce shugaban ya kafa kwamitin ne domin tattaunawa da ɓangaren Twitter. Daga cikin mutanen da shugaban ya wakilta har da ministan sadarwa Dr. Isa Pantami da ministan ƙwadago da kuma ministan harkokin ƙasashen waje. Bayan dakatar da shafin Twitter a Najeriya, gwamnatin Najeriya ta umarci kafafen yada labarai na ƙasar da su dakatar da yin amfani da shafin baki ɗaya. Gwamnatin Najeriya ta rufe shafin ne bisa zargin taimakawa da yake yi wajen kawo rarrabuwar kai ga 'yan ƙasar, wanda gwamnatin ta ce hakan na barazana ga tsaro a Najeriya. Gwamnan jihar Neja Abubakar Sani Bello ya yi zargin mutanen da ke satar mutane, wato ana ɗaukar nauyinsu ne a matsayin haya domin haifar da fitina a Najeriya. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin da ya kafa gangamin jami'an tsaro 1,000 waɗanda aka ware su don ceto ɗaliban makarantar Islamiyya da aka sace. Gwamnan ya ce mutanen da ke satar mutane a Najeriya ba 'yan ƙasar ba ne, ana amfani da su ne wajen haifar da fitina a Najeriya. Abubakar Sani Bello ya ce wajibi ne a tashi tsaye wajen yaƙi da su da ma waɗanda ke ba su bayanai, domin abin da ke faruwa shiryayyen al'amari ne. A baya, gwamnan ya ziyarci wasu daga cikin iyayen ɗaliban da aka sace, har ma ya yi musu alkawarin ceto 'ya'yan nasu cikin ƙoshin lafiya. An shirya gungun jami'an tsaron guda 1,000 waɗanda suka haɗar da sojoji da 'yan sanda, jami'an hukumar kare fararen hula, sai jami'an sa kai na bijilanti. 'Yan bindiga sun sace ɗaliban makarantar Islamiyyar Salihu Tanko, wato Salihu Tanko ne da ke Tegina a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja. Daga cikin ɗaliban da aka sace akwai yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a duniya. Ɗaliban da aka sace su sama da 130, sai dai 'yan bindigan sun buƙaci ba su kuɗin fansa naira miliyan 150 kafin sako su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta shirya tsaf don ci gaba da yin rajistar katin zaɓe na dindindin ga 'yan ƙasar. A cikin shirye-shiryen hukumar ta samar da, wato wadda ta samar da mutane ma'aikata 5,346 waɗanda za su yi aikin rajistar a wuraren yin rajistar 2,346 na Najeriya. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya sanar da hakan a yayin gabatar da tsarin yin rajistar zaɓe a yanar gizo. Sannan an samar da kayan aikin yin rajistar zaɓen domin ci gaba da yi wa 'yan ƙasar. Farfesa Yakubu ya ƙara da cewa adadin yawan wuraren, wato adadin wuraren yin rajistar ya yi la'akari da yawan al'ummar ƙasar a yanzu. Daga cikin kayan aikin akwai waɗanda aka zamanantar ta hanyar amfani da kimiyyar zamani tare da sauƙaƙa aikin. Kuma za a ci gaba da yin rijistar katin zaɓen ne daga ranar 28 ga watan da muke ciki. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana labarin abin da ke faruwa a yankunanku ko bayyana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 080.
96399266. A wannan lamba dai za ku iya samun mu a kan shafin WhatsApp domin aiko mana da hotuna ko kuma sauti na abin da ke faruwa a yankunan ku. Kuna da damar bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Bar mu karɓi wannan sako.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kano ta bankaɗo asirin wasu malaman makaranta da suke koyarwa a wasu makarantun kuɗi. Malamai 3,268 aka gano waɗanda ke ƙarƙashin ma'aikatan gwamnati amma suke tsallakewa suna koyarwa a wasu makarantun kuɗi a jihar. Ma'aikatar ilimi a jihar Kano, wato kakakin ma'aikatar ilimi a jihar Kano Aliyu Yusuf ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. A ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na ganin an ƙara malamai a makarantun yasa aka fara tantance malaman. Gwamnatin Kano ta shirya sauyawa ma'aikata 5,000 wurin aiki zuwa ɓangaren koyarwa sanadin ƙarancin malamai da ake fama da shi a ɓangaren. Ma'aikatar ta kafa wani kwamiti da ya fara tantance ma'aikatan har suka gano malaman makarantun gwamnati da ke koyarwa a makarantu masu zaman kansu. Kwamitin ya ce ya gano makaranta guda da ke ɗauke da malaman makarantun gwamnati sama da 50. A halin yanzu ma'aikatar ta fara aikin tantance malaman makaranta domin magance matsalar ƙarancin malaman da ake fuskanta a jihar. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da naɗin Manjo Janar Faruk Yahaya a matsayin hafsin sojin ƙasar Najeriya. Shugaban kwamitin tsaro a majalisar, Sanata Aliyu Wamakko, ne ya gabatar da bayanin a yau a yayin zaman majalisar. Shugaba Buhari ya naɗa Manjo Janar Faruk Yahaya don maye gurbin Janar Ibrahim Attahiru wanda ya rasu a hatsarin jirgi a Kaduna. Shugaba Muhammadu Buhari ya aike wa majalisar buƙatar tantancewa tare da tabbatar da sabon hafsin sojin ƙasan bayan naɗa shi. Majalisar Dattawan ta miƙa wa kwamitin tsaro don tantancewa wanda aka gabatar da rahoton amincewa da naɗa shi a matsayin hafsin sojan. Bayan naɗa wani mukami, shugaban ƙasa na aikewa majalisar suna don tantancewa tare da tabbatar da mutum don cika sharuɗan da kundin tsarin mulki ya tanada. Al'ummar garin Galadiman Kogo da ke jihar Neja na ci gaba da tserewa daga muhallinsu sanadin fargabar harin 'yan bindiga. Mutanen na yin ƙaura zuwa makwabtaka da garuruwan bayan janye wasu jami'an tsaro da ke sintiri a garin. Mazauna garin sun bayyana cewar suna tserewa ne saboda alwashin da 'yan bindiga suka yi na kai hari garin muddin aka janye jami'an tsaro. Maza da mata, manya da yara ke barin garin yayin da aka ɗauke 'yan sintiri a garin. Garin Galadiman Kogo na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. A cewar mazauna garin, 'yan bindigan sun nemi sulhu da su amma suka ƙi amincewa, a don haka suka zaɓi barin garin domin gudun cika alwashin da suka ɗauka. Sannan 'yan bindigan na tafiya da kayan amfanin yau da kullum da kayan abinci da sauran muhimman abubuwa na mutanen garin. A halin yanzu dai mutane da dama sun bar garin yayin da ya rage kaɗan ke ciki. Sai dai gwamnatin jihar na yin wani shiri don ganin an tabbatar da tsaro tare da magance matsalar baki ɗaya kamar yadda sakataren gwamnatin jihar ya bayyana. Sai ƙasashen ƙetare. Zababben shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya ce a shirye yake don sasantawa da ƙasar Saudiya. Sabon shugaban ya ce babu abin da zai hana a sake buɗe ofishin jakadancin Saudiya a ƙasar Iran tare da ci gaba da gudanar da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Kuma shugaban ya yi kira ga Saudiya da su gaggauta dakatar da kai har-hare Yemen. A cewar shugaban, kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen da suke makwabtaka a Gabas ta Tsakiya na daga cikin ƙudurinsa. Ƙasar Saudiya na hamayya da ƙasar Iran yayin da ƙasar Amurka ke ƙawance da ƙasar Saudiya.
Ana zargin sabon shugaban Iran Ibrahim Raisi a wato da tsatsauran ra'ayi. Ya kasance alƙalin alƙalai a Iran kafin kasancewarsa sabon shugaban ƙasar. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai a daidai wannan lokaci na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, ya Haya Bala Fage Masu da Abdullahi Ahmad Murtala Ibrahim, sai Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.